Mun tsaya ne a inda mahaifiyar Abdul take cewa, "Fati, ki taimaka min, wallahi na amince ku yi aure." Mom ta kama hannunta tana kuka, ita tana roƙonta. Tausayi ya kama Fatima, ita ma ta fashe da kuka. Ta zauna kusa da Abdul da ke wahalallen barci. Wuni ta yi gidan tana taya Mom jinyarsa har ya farfaɗo. Ganin Timan shi a gefen shi ya ji wani relief, ji yake kamar ya janyo ta ya ɗora ta akan ƙirjin shi. Ta ji bugun da zuciyarsa ke yi tare da santa da ke ƙaruwa. Yana son su yi magana da Fatin shi, amma Mom ta ƙi ba su wuri. Mom tana bala'in son Abdul, kasancewar shi kaɗai ta mallaka. Mahaifinsa shahararren mai kuɗi ne kuma ɗan siyasa mazaunin Sokoto a unguwar Gawon Nama. Tun Abdul na ciki mahaifinsa ya haɗari ya rasu, ya bar ta da maƙudan kuɗi. Tunda ta haifi Abdulhakim ta ɗaura dukkan wata soyayya da kulawarta a kan shi. Ta gatanta shi fiye da tsammani, ba ta kwaɓar shi ko kaɗan. Tunda Abdul ya taso mom ɗin shi kawai ya sani. Ta sangarta shi, amma duk da sangartar tashi da ta yi, ba ta sa tarbiyyar shi ta gurɓace ba. Halinsu sam bai zo ɗaya da mom ba. A yanda take da son kuɗi da ƙarya, don mom ba ta harka da ƙananan mutane, duk wanda ka ganta da shi to wani ƙusa ne na gwamnati ko shahararren ɗan kasuwa. Sanin da ta yi Fatima 'yar masu kuɗi ce, su ma mazauna Sokoto a Arkilla. Babanta yana kasuwanci sosai, import and export, shi ya sa ta bar su tare da Abdul. A ranta sam ba ta ƙaunar wata ta ga wani ya raɓi jikin Abdulhakim, musamman mace. Tana tsananin kishin ɗan nata, sai gashi Allah ya ɗora masa son Fatima. Ganin Abdul na neman shiga wani hali da har za ta iya rasa shi, shine dalilin ta amince da aurensu. A hankali Abdul ke samun sauƙi, yana samun ƙarfin gwiwa da kulawa daga gurin Fatin shi da mom ɗin shi. A lokacin kuma aka sanar da auren shi da Fatima. Tunda aka sa rana mom ta fara shirye-shiryen zuwa Beijing ta ƙasar China za ta haɗo lefe. So take ta yi bikin da ba a taɓa yi ba. A gefen guda kuma Abdul na ta aikin ganin dan ƙareren gidan da yake ginawa Fatima ya kammala. Gab da bikin mom ta tafi siyo siyayyan, ta turo kayan kafin ta iso. Daga baya kuma ta dawo. Ya je ɗauko ta a airport. Bayan sun isa gida ne ya faɗa kujera a gajiye yana faɗin, "Wash Allah." Mom ta kalle shi ta yi dariya. "Ashe son ɗina rago ne, ni da na yi zaman jirgi ban gaji ba, sai kai da kake shan AC a gida." Ya yi murmushin ƙarfin hali. "Ni ma fa mom ba a zaune nake ba, ina ta ƙoƙarin ganin gidana ya kammala ne." Mom ta watso masa ido. "Wane gidan?" Ya ce, "Gidana da nake ginawa tuntuni mom, kin manta? Dan ganin ya ɗauki lokaci ne." Ranta ɓace ta fara magana. "Ginin gida, ina ka kai sharaɗin nawa da na ce a wannan ɗakin naka za ku zauna? To ina nan akan bakana." Ya duƙar da kai, shi duk tunanin shi ma ta manta da zancen. Ya ƙarfin halin ɗagowa ya ce, "Haba mom, kamar ban mu da kuɗin da zan iya siyan gida sai mun zauna tare? Babu inda za ka Abdul, ka ji na rantse a cikin gidan nan za ku zauna, sai dai in ka fasa auren. Dole in sa ido akan zaman ku, dan na lura yarinyar nan za ta iya canza min kai." Ya ce, "Mom, so kike ki ja min su a ce kin yi ƙaranta, duk dukiyarki kina zaune gida ɗaya da dadinki da ɗanki da surukarki?" "Eh na ji, duk yanda na kai ga son nuna dukiyata, wannan karon ba zan yarda da keɓe a wani gida ku biyu ba. Tun ina ganin ka jefi-jefi, a hankali za ka manta ni. Sai dai duk surutun da za a yi, a yi ta yi. Na gwammace in kashe maƙudai a gyara ɗakin naka da ka yi nesa da ni. To me a ciki? Ina sama kuna ƙasa. Ai ba cewa na yi mu zauna da ku kusa da kusa ba." Bai tanka mata ba ya tashi ya fice da ƙunar rai. Da daddare ta je har ɗakin shi ta kira shi. "Ina kayan da na turo, a ina ka ajiye?" A kasalance nuna mata. Ta ƙwallawa masu aikinta kira, ta umarce su da su shiga su kwaso. Suna zaune suka dinga shigo da akwatuna ƙirar Delsi. Ta washe baki, "Ga lefen nan, bari ka ga inda kuɗaɗen da kake min complain suka yi sun yi yawa suka shige." Ta shiga buɗewa tana masa bayani, "So nake mu yi bajinta kar su ɗauka gidan ƙananan masu kuɗi za su kai 'yarsu." Ta fiddo kayan ta buɗe akwati, cike da yake da takalma da jaka ne. "Duba nan, designers ne mai ƙaramin kuɗi a ciki shine 25,000, kowanne da jakar shi. Ga turarurruka nan akwatuna 10 na yi mata.
Suna da tsada sosai. Ta yi ta taɓo masa bayani kayan da irin kuɗaɗen da ta narkar. Akwati 10 ne. Abdul kam kusan sumewa ya yi a kujera. Sai yanzu yake ƙara tabbatar da rayuwar ƙaryar da Mom ta ɗaura ma kanta. Tana buɗe zip ɗin na jewelries ya ce, "Amma Mom, na ga ai albarkar aure ake so, ba nuna ƙarya ba." Ta harare shi. "Wasu can ma za su yi aure na zage na kashe kuɗi, bare gudan ɗana tilo zai aure ba zan sake in kashe kuɗi ba. Ni ba don ma ina so su ruɓanya mana kuɗin da na kashe a lefen nan ba, da kayan da za a sa a ɗakin ni zan yi maka su na kece raini." Ya tsura ma Mom ido cike da mamakin lallai Mom ta yi nisa. Ta ƙarasa zuge zip ɗin akwatunan ga ka ga su, latest fashion da suka shigo. Ta ciro wani ɗan akwati mai shegen kyau tana fara'a. Ta buɗe ta ciro wani ɗan ƙareren gold, sarƙa da ɗan kunne ne da zobe. "Duba ka ga yayi ko?" Ya kalle ta sosai, ya kalli sarƙar. Ta burge shi matuƙa, ya riƙa hango shi a jikin Fatima. Ya murmushi ya shashance a kallo, har da shafawa muryar Mom, har da shafawa kanshi. Muryar Mom ce ta dawo da shi. Miliyan 3 kenan. A razane ya cire hannun shi, duk wata gaɓa ta jikin shi ta daina motsi. Mom ta kwashe da dariya. "Ai na san za ka yi mamaki. Zai faranta maka rai." Ya haɗiye wani busasshen miyau ya buɗe baki da ƙyar. "Mom, what's this? Almubazzaranci ne fa kika yi. Yanzu nan duk ƙoƙarin nan da na yi ba ka gani ba," in ji Mom. "Gaskiya kam ban ji daɗi ba. Ba na son ki dinga kashe kuɗaɗenki. Za a san muna da kuɗi ba." Mom, kowa ya san muna da kuɗi, waye mahaifina? To ƙaryan me za mu yi kuma? Ko a musulunci ba kyau. Eh, kuma su ma dole su kawo mana irin haka ba ko fiye da haka. Zan sa ido in ga idan iyayen nata dattijan ƙwarai ne. In suka ga wannan aikin arzikin, dole su ma su saki hannu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un kawai yake furtawa. Ƙirjinsa sai bugawa yake. Al'amarin mahaifiyar shi akwai ban tsoro. Biki na sauran sati 2 aka kai lefe. Kafin su tafi sai da Mom ta jaddada musu su sanar da iyayen Fatima su kula da gold ɗin nan. Duk cikin kayan ba abin da ya kai shi daraja. Tana so su lallaɓa shi, in ma son samu ne a kai banki a ajiye sai ranar biki. A gidan su Fatima an karrama baƙin sosai don mutane ne masu karamci da sanin ya kamata. Ganin lefen nan ba ƙaramin girgiza su yayi ba. Jikinsu yayi sanyi, ba wai ba za su iya kiran shi irin shi ba ne, sai dai a ganin su almubazzarancin yayi yawa, kamar an sayar masa da ita. Da baƙin za su tafi suka kawo 500,000 suka ba su a matsayin tukuici. A lokacin wata ƙawar Mom ke sanar musu saƙonta, ta ƙara da cewa, "Hajiya ta ce a faɗa muku sadakin da kuka yanke 30,000 ya yi kaɗan. Ba ta son harkar ƙaranta." Dangin Fati suka bi su da kallo a lokacin da suke barin gidan, suna jinjina wannan ƙarfin hali. Wata tsohuwa ce ta ce, "Ni kam jikina ya yi sanyi da auren nan. Ban taɓa ganin ƙarfin hali haka ba. Wannan shi ake kira da a sai da rai a nemo suna. Bari Muktar ɗin ya zo." Baban Fatima kenan. "Mom, ba za mu yi wannan ƙaryar ba. Daidai misali za mu yi. Haba 'yar, yaushe za mu biye ma hauka irin wannan?" Ko da Mom ta ga tukuicin da suka bayar, masifa ta dinga yi. Wata a cikin ƙawayenta ta ce, "Don ba su san darajar kayan ba ne. Kuma fa haka ne, shi yasa na ce ai kowane akwati zan liƙa amount ɗin da na kashe. Amma son ya yi kicin kicin ya hana ni. Ai ga irin ta nan." Har Abdul ya shigo gidan cike da ɓacin rai ta tare shi. Take faɗin, "Ai ban san 'yar ƙananan mutane ka ɗauko min ba. A kai musu wannan dukiyar su kawo 500,000 kawai za su bayar, ba ko kunya." Ya yi kunnen uwar shegu da surutunta ya shige toilet. Har ta gaji da zama ta bar ɗakin. Da biki ya zo, Abdul ba roƙon da bai ma Mom ba ta bari a yi event, amma ta fitittike sam bata yarda da taron da za su kasance tare da amarya ba. In dai amarya ce kawai za ta halarta, ba matsala. Ba matsala. Ba yanda ya iya haka ya haƙura, son da yake ma Fatima ɗin shi da mom ɗin shi ya fi gaban komai. Barin shi ma ta yi ya yi auren ya gode. An yi kamun ta amince a yi kamun amarya da hawan angwanci tunda su al'ada ce. Sokoto ta ga jama'a duk da wannan sabon al'amarin ba ne. Aka ɗaura auren masoyan da sadaki mafi ƙaranci da albarka kamar yadda angon da iyayen shi maza suka buƙata, saɓanin yadda Mom ta so. Da za su tafi wurin ɗaurin auren sai da ta ƙara musu kuɗi, a cewar ta Ba girman su ba ne a ajinsu a bawa ɗanta auren 'ya akan sadaki kaɗan. A lokacin wankan ango Mom zaune take kamar mutum mutumi, fuskarta ba alamar farin ciki, kamar ba suruka za a kawo mata.